A duk lokacin da aka ce sallah ta ƙarato, galibin jama'a na ƙoƙarin yin sabbin kaya don bikin wannan rana mai daraja. Sai dai matsala ɗaya da ake yawan fuskanta ita ce halayyar wasu telolin. A lokutan baya, da zarar azumi ya kawo kai, teloli suke fara cin karensu babu babbaka, wato sai kayan wanda suka ga dama za su karɓa su ɗinka. Sannan kuma sukan rufe karɓar ɗinkin tun da sauran lokaci. Yayin da al'umma suke yawan kokawa game da yadda wasu telolin suke karɓar kaya masu yawa fiye da abin da za su iya ɗinkawa, duk da sanin cewa ba za su iya kammalawa ba. Wanda hakan ke haifar da cece-kuce tsakaninsu da kwastomomin nasu saboda ƙin cika alƙawari sakamakon yawan kayan da suka karɓa ya wuce kima. Wannan dalili ne ya sa DTV Hausa ta tuntuɓi wasu masu ɗinki, inda suka bayyana mana cewa yanayin rayuwar da ake fama da shi da kuma ƙarancin kuɗi a hannun jama'a ya sa har yanzu ba su rufe karɓar ɗinkin ba.
Gaskiya abin da yake janyo hakan, wani lokacin kin ga an samu yanayi na matsi na rayuwa. Wani yanzu da tun kafin lokacin azumi ya tunkaro yana da halin da zai iya ɗaukan duk wata ɗawainiya ta ɗinki ko wani abu zai ga domin ya samu da wuri a gama. To yanzu kin ga duniya ma ta sani gaba ɗaya yanzu yanayin tsarin rayuwar ya canja. Sannan kuma shi kanshi ɗinkin mu kanmu wajen material ɗin da muke siya na aikin za ki ga sun tashi.
To gaskiya kamar da kika tambaya, idan azumi ya ƙarato ya kasance ya rage saura sati ɗaya, sati biyu, da yawan teloli a baya kenan nake miki magana suna rufe karɓar ɗinki saboda tarawa kansu jagwal da kuma wasu abubuwa. To yanzu ko ina tabbatar miki da cewa ko 25 ga wata kika kawo ɗinki ko ka kawo ɗinki, za a iya ansa a maka, saboda babu aikin da yawa, babu kayan da yawa. Mutane sun haƙura, wasu sun yi ɗinkunansu na bukukuwa kafin azumin nan, to sun sa da biki za su ajiye da sallah su sa, musamman ma mata.
Mun ji ta bakin wasu jama'a daga cikin al'ummar gari kan yadda suke gwagwarmaya da telolin, musamman a irin wannan lokaci.
Yanzu akwai telan da idan ka kai mai ɗinki, saboda yanayi na azumi bai fi saura kwanaki kaɗan ba, zai ce an rufe. Akwai wanda kuma irin ba zai karɓa dai haka, idan ya zo ku ta rigima da shi, irin sallah ta zo za ka karɓi ɗinkin ka, ya ce a'a wane ka yi haƙuri dai sai 1 ga sallah ko 2 ga sallah dai, ya karɓi ɗinki sun mai yawa. Wani kuma tun yanzu zai faɗa ma gaskiya dai ba zai karɓa ba saboda kar ku zo kuna rigima da shi.
A wannan lokacin ai ba za su taɓa aikata abin da suka aikata a baya ba, saboda yanayin yanzu ba kowa ba ne yake ci ya ƙoshi, ballantana ce zai zo ya ma ɗinki. Duk wanda ya ga ya ɗinki ma yanzu aka kalle shi ka jinjina mai. Shi ma kansa telan yanzu ba zai taɓa rufe karɓar ɗinki ba, saboda a kaso 100 da suke ba ɗinki da yanzu bai fi ka samu kaso 20 ba ne suke bayarwa. Ga ɗinkin sallan ma ba kowa ba ne zai samu wa yaransa. Kaga tela kuwa bai sai rufe karɓar ɗinki ba.
Yanayin tsadar rayuwa da ake fama da shi a ƙasar nan ya sa da yawan al'umma sun fi mayar da hankali kan abin da za su ci fiye da abin da za su ɗinka.